Ko istizana ko sallama, shi akwai mutane su gama abu guda, abu biyu zama guda. Shi neman uzuri daban kuma sallama daban. Idan ka zo gidan mutane a shari'a, assalamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullah, to ba shiga za ka yi ba hatta tasta'dinu wasu tasta'nisu, sai kun nemi uzuri. Assalamu aka amsa, assalamu alaikum, wa alaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuh, aka amsa ko sai ce in shiga. Haka kamata kaida, in shiga. In so an ce shigo ka shigo, an ce ana gyara murya haka wani haka a shirya, amma kurin fagat kurin haka wada haka wada mutanen haka suke, al'ada ce na mara kyau. Shi yasa babu maganin irin mutanen irin al'ada ta Laraba ko a ce wasu yan bariki kurin gidanka dama a rihi. Shi ne kuma maganin mutane, kurin gidanka a rihi dama, ko ya buga bai shiga bai ka buɗe. Allah shi ne kurin ko ya buga ya ce salamu alaikum bai dama shiga, ya ka shirya ka gyara ka buɗe ta shigo. Amma ka ba na al'adun mu wallahi ba ruwan mutane sallama. Kuma sai ya daga ka sallama daga daki wa assalamu alaikum wa idan shi cikin ɗakin ka sallama. Wallahi ka sai mu wani iya cikin mu ba al'adu na mana ya buɗe ɗaki ya daga idan shi a cikin ya ce assalamu alaikum. Nan cikin wa ya shiga wani abokin shi ne ji gidan shi, suna wani aka huta mace da miji suna tsaka daki da dan suna kwance da haka wani abu ba kai da kan assalamu alaikum suka yi da wurin shi ya ce haushe kai shi kasa mai magana zai idan shi ɗakin sallama kuma ya daga ƙasar ya daga musa ta sa ta da matar shi Allah sai ana wasa na abu kuro. To kaga mu iya cikin muku al'ada gaskiya, haka wata mu gyara shi gaskiya. In kai sallama assalamu alaikum ka dakata ko amsa a amsa ta konkace in shiga shi ka kamata kan ka hada kuran.